Gagarumar babbar zanga-zangar da za a gudanar a faɗin Najeriya baki ɗaya ya jawo wasu ƙananan yara wanda suke 'yan firamare 3 sun aike wa shugaban ƙasar Najeriya, wato President Bola Ahmed Tinubu, da saƙo.
Sir, we want to use this opportunity as your grandchildren who are the most vulnerable and mostly affected each time there is breach of law and order, to please do everything humanly and democratically to address some of the key challenges facing this country.
Kamar da yadda kuka ji, wannan ita ce Aisha Hassan Saraki tana addressing ɗin President Bola Ahmed Tinubu ne akan wannan kalubalen da yake fuskanto Najeriya, ma'ana na zanga-zanga, da yayi duk mai yiwuwa domin kawo abin da zai kauce wannan zanga-zanga da take tunkaro Najeriya, domin yara su ne mafi ƙarancin shekarun da suke fuskantar ƙalubale yayin da aka ce doka ta karanci. Ma'ana yayi wa 'yan ƙasa abin da suke da buƙata domin kada ƙasar ta faɗa wani hali, kuma ta ƙara da cewa:
Can't you see what is happening in Kenya, Libya, Palestine, Ukraine, etc.? The children and women are the most vulnerable.
Shin baka gani abin da ya faru a Kenya, Palestine da dai sauran wasu ƙasashe da suke cikin hali irin wanda Najeriya take ƙoƙarin shiga? Ba iya ita kaɗai ba ma, bari ku ji wata ƙaramar yarinya ita ma abin da ta faɗa.
My advice to Mr. President is that we should try to call the protesters and have a face-to-face chat with them by giving them assurance that we will devise a means to proffer solution to the situation on ground. Mr.
In yanke muku labari ya koma gajere, wannan yarinya ita kuma tana ba shugaban ƙasa shawara ne da akan ya kamata a nemi 'yan zanga-zangan nan, ma'ana wakilansu, a yi zama da su na tsanaki domin ba su tabbacin cewa za a yi musu abubuwan da suke da buƙata ga gwamnati, domin hakan zai iya kawo zaman lafiya da kuma daidaito a ƙasa baki ɗaya. Ikon Allah, kuma wani abin mamaki, yaran nan fa 'yan firamare 3 ne. Shin me za ku ce tattare da wannan motion ɗin da yara ƙananu suka kawo?
Subscribe my YouTube.